Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi shine zai zo domin gabatar da wazi a halin yanzu. Kafin ya iso, za mu kira Alaramma Muhammad Uthman Ningi ya zo ya karanta mana wasu ayoyi daga Alkur'ani mai girma kafin isowar malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله وإذا كانوا معه على أمر جامع لم يذهبوا حتى يستأذنوه. إن الذين يستأذنونك أولئك الذين يؤمنون بالله ورسوله، فإذا استاذنوك لبعض شأنهم فأذن لمن شئت منهم واستغفر لهم الله إن الله غفور رحيم. لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا. قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا، فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. ألا إن لله ما في السماوات والأرض، قد يعلم ما أنتم عليه ويوم يرجعون إليه فينبئهم بما عملوا والله بكل شيء عليم. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خير البرية وأزكى البشرية، صاحب الوجه الأنور والجبين الأظهر، محمد بن عبد الله، صلوات ربي وسلامه عليه، وبعد. السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ‘yan uwansa da sahabbansa da waɗanda suka bi shi kyautatawa har zuwa ranar tashin alƙiyama. Allah sa muna cikinsu.
Amin.
Allah ka ji kan iyayenmu da iyayen iyayenmu da sauran jama'an musulmi. Malamin mu Sheikh Ismail Idris, malamin sa Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya gafarta musu.
Amin.
Muna addu'a mujaddadi Sheikh Usman bin Fodio, Malam Abdullahi Gwandu, Sarkin Musulmi Bello, Allah ya gafarta musu.
Amin.
Muna gabatar da addu'a ga fadilatul Sheikh Muhammad Sani Hajingir, shugaban majalisar malamai ta ƙasa, wanda ya jagoranci wannan aiki gagarumi na yaɗa addinin musulunci wa wannan ƙasa tamu Najeriya, a keɓe kuma a wannan jiha ta Adamawa, inda muke tuna Lamido Adama, Allah ji kansa.
Amin.
Allah ji kan Lamido Ali Mustapha. Allah ya gafarta masa. Allah ji kan magabatanmu gaba ɗaya. A wannan ƙungiya muna addu'a Malam Mu'azu Luzin Ambani, Allah ji kansa. Malam Abdulrahman, Alhaji Abdulrahman, Alhaji Sabo, Alhaji Musa Dimsa da sauran waɗanda Suke marasa lafiya kamar Alhaji Adamu Gombe, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ba shi lafiya. Muna addu'a ga mutane da suke daban-daban a wannan jiha tamu, nesa da kusa, mai martaba sarakunanmu, mai girma gwamna, spika, kwamishinoni, shugabannin jami'o'i, manyan 'yan kasuwa, attajirai, manoma, masunta, muna addu'a Allah ya ƙara wa kowa albarka.
Amin.
Masu sana'o'i ƙanana da 'yan kasuwanmu da suke yawo a wurare daban-daban, Allah ka musu albarka.
Amin.
Babu shakka mun zo jihar Adamawa, wurin da ministan tsaro wanda yake wancan lokaci, Muhammadu Ribadu, Allah ya gafarta musu. Duka wannan guri suka zauna kuma sun koma zuwa ga Allah. Allah ka ji kansu. Allah ya ƙara lafiya Farfesa Jibril Amin, Farfesa Iya Abubakar da matarsa ta rasu, Allah ya ji kanta.
Amin.
Muna addu'a ga dukka wayannan elis, manya-manyan jagorori nesa da kusa, Allah ya ƙara musu albarka.
Amin.
Muna addu'a wa Wazirin Adamawa, Allah ya ƙara musu albarka.
Amin.
Da sauran jama'a wanda yake ba da gudunmawa nesa da kusa, sadaka da kyauta da ayyukan alkhairi da masallatai da wurare, Allah ya musu albarka dukansu.
Amin.
Mai girma NSA, muna masa addu'a, Allah ya masa albarka, Allah ya ƙara masa albarka, Allah ya tsare shi, Allah ya ƙara ɗaukaka wannan jiha. Bayan Allah, kamar yadda muka sani, babu abin da yake mutane a wannan lokaci suke da buƙata a jaddada bayani shine mahimmancin fahimtar tauhidi a aikace. Fahimtar tauhidi a aikace wato yana sa mutum ya gane Ubangiji bisa aiki da mutum ya yi, ko kuma aka ba shi labarin yadda aka yi aikin. Nasin Alƙur'ani ya faɗa, yana ce: waje a rajulun min aqsal madinati yas'a qala ya qaum.
وجاء من أقصى المدينة رجل وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين، اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون.
Ila dukhulul janna.
قيل ادخل الجنة. قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين.
Allah tabaraka wa ta'ala yana bayyana mana a wayannan ayoyi masu daraja yadda in mutum yana da tauhidi ana gane gaskiyarsa, in mutum yana da tauhidi ana gane haƙurinsa, in mutum yana gane tauhidi yana bayyana wa mutane matsayinsa da ubangijinsa wajen ɗaukan nauyin musiba. In mutum yana da tauhidi yana da ƙarfin faɗan gaskiya. In mutum yana da tauhidi yana da ƙarfin ya yi wa mutane magana ta yadda za su gane. Nasin Alƙur'ani ce sai ga wani mutumi daga karkara, daga nesa, da ya taho nesa, ya zo daga karkara can lungu, yana sauri, ya ji ana wa'azi kamar yadda muka zo, yana jin mene? Yana jin ana wa'azi a gari kaza. Yau ga wa'azin Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, mun zo Adamawa ba sau ɗaya ba sau biyu ba.
Da yawa, kusan shekara 40 muna zuwa wa'azina. Har ma kuna tuna mun faɗi su Alhaji Sabo, su Alhaji Abdulrahman, su Alhaji Musa Dimsa da sauransu da sauransu da sauransu. Da ya zo me ya ce? Ya ce ya jama'ar garinmu, wa'azi ya zo mana, wa'azi ya zo mana. Abin da nake so in sanar da ku, ittabi'ul mursalin. Ina gabatar muku an introduction to the new comer of the preachers. Let me inform you, we have a preachers that preach to us. We have the admonition to admonish to us. We have the imparter to impart all the knowledge. We have the people to inculcate the knowledge. Me yasa? No reason why, more than where we have described to you. Yace ina gabatar muku da wayannan mutane as introduction. Allah madaukakin sarki. Yes, ittabi'ul mursalin. Ittabi'u man la yas'alukum ajran. Su ba sa neman ku ba su wata jinga ta lada ba ne. Su ya suke?
Muhtadun.
Su kintsatsu ne, sun kintsu, a kintsa suke. Ko ake so ku kintsu su dan su sun kintsu. A shirye suke dan su shiryayyu ne. Na'am.
Mali la a'budu.
Yace to bari in gaya muku, ba ina faɗa ne ni ba na cikawa ba. Wa maliya ni me yasa? Saboda aikin tauhidi sai kai ma kana yi. Wallahi da da muka ga yan agaji a jeji suna yin aiki, kai in ba dan tauhidi da imani ba, wallahi wani ba zai iya zama a gurin nan ba. In ba dan tauhidi da imani ba za a iya zama a gurin nan ba. Amma yanzu haka wani yana can a wannan jejin yana jiran Ubangiji ranar tashin alkiyama cikin ribaɗi. Allah ya sa shi cikin ribaɗi, khairun min ad-dunya wa ma fiha. Annabi ya ce duk wanda ya yi dako sa'a guda ya fi duniya da abin da ke cikinta. Allah ba ku lada, Allah saka muku da alkhairi. Wallahi malam muna tahowa sai hawaye yake danganin wayannan bayan Allah. Amma mutadu. Wannan ya nuna maka me? Yace to me zai sa ka zan bautawa wanda ya halice ni ma? Domin zaka fara mutum karatu sai ka fara masa da rabu. Tauhidin rububiyya ko? To sai ya fara da rabu. Saboda karatu from known to unknown, that is a clear cut of psychology and education. Saboda haka ya gaya musu matsayinsa. Labur ladhi fatarani wa ilaihi To kuma kaga tauhidin uluhiyya ya zo.
turja'un.
Mutum ya san zai koma ga Allah. Da wani cewa daga duniya he Kaduna, ƙarya kake, daga duniya he lahira. Billahi allazi daga duniya he lahira. Ɗazun da muke gabatar da ta'aziyar Alhaji Shu'aibu Sarkin Fawa, shugaban Kabi, Allah masa gafara, Allah ya sa ya huta. A sauran waɗanda duk aka ambace su a zuma ya gabatar. Na'am. Shin a takhidhu min dunihi, kuna gani ya kamata in riƙi wani kuma bayan Allah aliha abin bauta? Kuna ga hakan yayi daidai? Bai ba. Wallahi duk wanda ya ɗauki magiru ko ɗauki Allah ya ce Allah uku ne, ko ya ce komai ma Allah ne, wallahi sun ɗauki banza. Wa hawa na wata malmatu, maƙaryaci kawai, yana ƙarya yake, maƙaryaci ƙarya yake, yana maganganun ƙarya. Ku daina sauraron kunnen ku a cin wayannan. Saboda haka ya ce irini rahman bi dhurrin, sai da sunayen asma'ullahi husna.
yuridini rahman,
An yi tauhid rububiyya, an yi uluhiyya, aka da asma'i was sifat. In Allah so da ni da jin kansa da tausayinsa, kaga irin rahman bi dhurrin, in ya so shafe da wata cuta na rashin lafiya ko talauci ko na abu, wallahi la tughni shafa'atum sha, ba wanda ya sai cece.
La yunqidun.
Ba wanda sai ya ce to bari a zo a maka exculpator ko discharger. No, ba discharge and acquittal babu ne. Idan in ku har na biyoyewa zuciyata ne abin da nake so, to ina cikin bata gagaruma. Da aka cikin jama'a a fili yace inni amantum bi rabbikum fasma'un. In kun ji ko ba ku ji ba, ni na yi imani. Shine tauhidi bil amal. In za ka yi tauhidi, to ka nuna mutane aikace da gaske kake yi, a ofishinka, a wajen matarka, a wajen 'ya'yanka, ko irin masu mata ɗayan nan ne a ga babban mutum na Allah kurin ka ƙara aure don Allah. Saboda haka ka daure, ka daina jin tsoro, kai ta fama calculation na me ya ce inni amantu bi rabbikum fa. Allah da ya san da gaske ke ya ce ya shiga aljanna kawai. Kawai ya shiga aljanna. Ya ce ayya kai ta mutanen karkararmu, bima gafara li rabbi, my Lord has honored me with distinguish. Har ya distinguishing nasa, Ubangiji ya honoring nasa. Bima gafara li rabbi, a sakamakon abin da ya mun gafara, waje alayhi mukramin, ya sanya cikin masu karama, masu daraja. Bayan Allah, yana da kyau a san tauhidi. Ku duba matar Fir'auna, duk da kafircin Fir'auna da ta yi imani, Allah shigar da ita aljanna. Haka ne ko ba haka ba? Duk da zama a gida na daraja na Annabi Nuhu, amma matarsa tun da bata yi aikin Allah ba, yar wuta ce. Matar Luɗa haka, ko ba haka ba? To saboda haka wanda take so ta yi aiki, maza ko mata, dole ne ya zama mutane suna tauhidi don Allah, sai sun kaɗai ta Allah da ibada. Kaɗai ta Allah da ibada shine hanya wacce take tabbatacce in Allah ya yarda. Wanda ya ce la ilaha illallah ba neman komai da kallon janna, ya shiga ma aljanna. Allah ka shigar da mu. Ina jin hankali daidai wannan lokaci, manoma, ku sani Allah ya ba mu amfanin gona bayan jarraba da muka samu nesa da kusa, can da can. To ina jin hankalin manoma, ku yi hankali da masu zuwa suna saye mana amfanin gona. Ku yi hankali da masu saye mana amfanin gona. Ku yi hankali da masu saye mana amfanin gona, suna zuwa har lunguna da shaguna, har lunguna da ƙauyuka suna saya. To ku yi hankali da su, kar su bar ku da kuɗi ba abinci. A baka ba za ka iya dafa kuɗi ba, ba za ka iya dafa su ba. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.